Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na biyu, kashi na 15, wanda marubuciya Hadiza Barau Gidan Iko ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya baka nasara, na zo da wani batu, Allah ya sa ranka ba zai ɓaci ba. Sarki Abdulrahman ya yi murmushi. Haba waziri, me yasa kake saka shakku a tsakanina da kai? Na tabbata batunka ba zai zamo abin wafantarwa ba, faɗa min in ji. Waziri sai yana ya gyara zama tare da tabbaci. Dama ranka ya daɗe, na ce mai zai hana idan har babu damuwa na ga wata yarinya mai nutsuwa, idan da buƙata sai a kawo ta. Mai yiwuwa Allah ya sa a dace da abin da muke ta fata, wato samun magaji. Saboda gaskiya na yaba da nutsuwar yarinyar da hankalinta. Sarki Abdulrahman ya yi murmushi ya ce, to waziri, na gode da fatan ka gare ni. Amma ni da ni na aje batun sake yin wani auren nan gaba. Na bar wa Allah ikon shi. Mai yiwuwa dama can Ubangiji bai tsaro ina daga cikin waɗanda za su haihu ba. Saboda na gane ba gayyato matan auren ke kawo haihuwar ba a. Ko da rabo ko babu, inda akwai ba sai na ƙaro ba, za a samu. Sai ina ce dama kuma ba zan iya tankwabar da alherin ka ba waziri. Tunda kana yi min fatan dacewa da sanadinta, to Allah ya sa a dace ɗin, ka ga na rufe ƙofa ko na yi huɗu na gama. Waziri ya yi murmushi jin daɗi saboda ya san hakarsa za ta cimma ruwa da har gwiwar shi ba ta sarki ba jin sarki ya zuba wa sarautar Allah ido, sai gashi ya karɓa abin da fuskar fahimta. Waziri ya rankwafa ya ce, godiya nake, Allah ya baka nasara. A kullum ban da burin da ya wuce in ga ka samu sanyin idaniya, wato yaya. Shi yasa na yanke wannan shawara saboda in kyautata zaton a dace. Yayi da cikewa da son zolaya, kaga idan aka yi haka Allah ya baka nasara an rufe ƙofa. Sarki Abdulrahman ya yi murmushi ya ce, na gode waziri da karamcinka, a taya ni da addu'a. Allah ya sa a dace, Allah ya ida nufi. Da sauri waziri ya amsa masa amin. Son cikar nashi burin son nashi na sarauta ya kusa cika, amma zahiri ya biya rima don shan kiɗa. Ya tsinka da cewa, to Allah ya taimake ka, yaushe za mu samu damar zuwa inda take a gano ta, ko in ce dai a dubo ta? Sarki ya ce, ai tun da dai ta yi maka waziri, ni ma ta yi min, na san ba za ka yi min zaɓen tumun tara ba. Ina fatan dai 'yar babban gida ce, ma'ana 'yar mutunci, ba wai 'yar mai kuɗi ba, dan talaka mai wadatar zuciya shine babban mutum. Waziri ya ce, haka ne, haka ne sosai, 'yar talaka ce amma masu mutunci. Saboda na yi bincike sosai a kanta ma kafin na zo ma da maganarta. Shi yasa na kawo batun, in kuma a kawo ta sarki ya ganta, to na san zai yiwu ta zo ɗin. A'a, ba sai ta zo ba waziri, na baka wuƙa da nama. Idan yanzu iyayenta suka buƙaci a fito, to a shirye nake, ko gobe ne. To abin da ya fi, Allah ya taimake ka, zan kawo ta ka ganta. Zai fi da a yi cinikin biri a sama, ƙara ka ganta. Sarki ya ce to haka ma yayi, da haka suka naɗe tabarmar tasu. Washe gari waziri ya dira ƙofar gidan Sabida, ta fito tana barin jiki bakinta a washe. Allah ya taimaki waziri mai jiran gado, barka da zuwa. Ya yi dariya ya ce wa Abida, ya gida, ya mutan gida? Ta amsa da kowa lafiya ƙalau. Waziri ya ce to da kyau. Ya zuba mata ido, ta dube shi ta yi murmushi ya ce, Abida, kina da kyau har na soma jin kishin a yi abin nan. Ko da yin bar ta sarkin nan ne in yi da ta kaina. Abida ta kuma yin dariya ta ce, kar ka damu waziri, ni ɗin taka ce. Alkawari ma na yi maka na auren ka ba fashi. Mu dai gama da wancan batun na sarki. Kaga idan ka zamo magajin sarki sai a yi maganar auren mutum. Ta faɗa tana kashe shi da wani kallo. Ya ce haka ne.
Haka ne, na ruɗe ne shi yasa nake jin kishinki a raina. Ban gane son ki nake ba sai da na je kwanciyar bacci da na rantsa idona ke nake gani. Kin san ban taɓa auren budurwa ba. Matata bazawara ce, haɗin gida aka yi mana. Kin ga ko ai dole in yi ɗauki ko? Ta ce gaskiya ne my love. Kar ka damu, insha Allahu ina tare da kai muddin raina. Wani abu ya ji ya sauka a jikin shi jin ta ce mai my love. Ya washe baki tare da ƙotawa ya ce, na gode Abidata, yanzu shiga ciki ki yarfo wanka da kwalliya mu je gidan sarauta, sarki na son ganin ki. Numfashin Abida ya kusa daukewa saboda jin wai sarki na son ganinta. Ta tashi jiki na bari, to bari in shirya, sai dai zan bar ka kai kaɗai. Ya ce a'a babu komai Abida ta, je ki shirya. Ta fada gida tana girma, tana shiga gidan ta kandama ruwa ta fada ban ɗaki. Ta sullo wanka ta zo ta yafa kwalliya tamkar 'yar tsana. Ta zabo kayanta na gwara daka ta saka, ta ɗauko hijabinta. Mai hannu ta saka ta ɗaure fuskarta da niƙabi. Ta fito sai baza kamshi take tamkar za ta turaka. Ta iso bakin kicin inda uwar ke fama da hayaƙi saboda ɗanyen itacen da ke gasa ta. Ta dube ta ta ce na zan je in dawo, ki taya na addu'a, mai yiwuwa ke ma ƙarshen wahalar ki ya zo. Uwar ta dube ta da rashin sanin inda kalamanta ya sa gaba ta ce, Kin soma tara kin soma ko? To wallahi ni dai na gaya miki ki bi duniya a hankali. A'a ni ban tara sani ba da Allah, ina fatan dai kin san kira daga masarauta ai ko babu wanka a amsa kira, balle kuma kira daga sarki sukutun guda. Uwar ta da kanta cikin takaici, kin daɗe baki sa masarautar Ingila ba, ta mai da kanta ga girkinta. Abida ta yi murmushi ta ce kai na akwai ki da bakar magana kamar kin haɗa iri da rindawan Sakwato. Ni dai a yi min addu'a sai na dawo. Ta sa kai ta bar gidan. Uwar ta ce Allah shirye ki Abida. Ta yi inda ta bar Waziri zaune dube ta yi murmushi, amma ko za ki cire abin nan na fuskar ki? Dan marasa gaskiya suke saka shi, ke ko fuskar ki za a gani. Ki bari sai kin zo gidana saboda ina da kishi mai tsanani musamman a kan ki Abida. Ta yi murmushi tare da kwance niƙabin, to ko ke fa irin wannan kwalliya ai ba a ɓoye ta Abida. Kina da kyau na ɗaukar hankali. Allah ya mallaka min ke Abida. Ta rufe fuskarta da hannuwanta wai kunya take ji. Ya buɗe mata mota ta shiga, ya shigo ta shi suka hau hanya. Sanyin AC ya dake ta, ta lumshe ido. Allah ka raba mu da talauci, ta faɗa a zuciyarta. Sannan hankali suka iso gidan sarautar inda ta ga ana gaishe su ita da Waziri. Sai kanta ya soma fasuwa ta riƙa amsa gaisuwar a dage tamkar zaginta ake yi ba gaisuwa ba. A falon baki Waziri ya sauke ta kafin a yi mata iso ga mai martaba. Ta soma baza ido tana ta karewa gidan sarautar kallo. Babu abin da bai burge ta ba, babu abin da bata yi santin shi ba. Sai minti 10 Waziri ya turo jakadiya ta tafi da ita. Ta tashi ta bi bayan jakadiyar, gabanta na matuƙar faɗuwa, amma da ta yi wani tunani sai ta yi maza ta aro nutsuwa ta yafa. Ta kuma gayyato murmushi da kunya ta ɗora a fuskarta. Kai tsaye suka iso falon mai martaba inda jakadiya ta zube a gaban shi tana isar da saƙon ga baƙuwan nan ta iso. Allah ya baka nasara, ni zan koma, ko akwai wani aikin? Ya kaɗa kan shi alamar babu, ta ce to a tashi lafiya, ni na koma ciki. Jakadiya ta tashi ta bar su so uku. Waziri ya soma magana, Allah ya baka nasara, ga Abida nan na kawo. Allah ya sa sarki zai yaba. Abida da kanta ke ƙasa ta yi saurin zubewa tana kwasar gaisuwa a nutse cikin ladabi da wata murya mai sanyi. Sarki Abdulrahman fuskar shi a washe ya amsa yana fara'a. Dan a zahiri Abida ta yi nasarar shiga zuciyar shi a tashi da ɗaya daga ganinta. Sarki Abdulrahman ya gyaran murya sannan ya ce, Abida, me tarihin ki? Dan gaskiya na yaba da tarbiyarki. Abida ta sake nutsuwa sosai ta ce Allah ya taimaki sarki, ni dai ba kowa ba ce.
Mahaifina mutumin ƙauye ne. Mutumin ƙauyen Haifi ne, sana'ar shi dukanci. A yau shekarar shi 5 da rasuwa, mun rasa tallafin kowa sai na Allah. Mahaifiyata ce ke sana'ar wanki da surfe da daka. A haka asirin yake rufe, wannan shine tarihi na. Sarki ya gyaɗa kai ya ce, amma na tausaya miki ke da mahaifiyarki. Babu komai, ni ina son ki, zan aure ki. Yan magana suna cewa Allah shi ke mai da talaka sarki, sai ga shi ke baki zamo sarki ba, amma ba za ki zamo kuma matar sarki, ya faɗa da murmushi. Abida ta yi murmushi ta ce, na gode, Allah ya ba wa sarki duk abin da yake so a duniya da lahira. Amin, waziri ya amsa. To Abida, kin ga dai ni ba yaro ba ne. Ba zan tsaya a yi ta je ka dawo ba. Da wuri nake so a yi komai a gama. Idan kin koma gida, ki sanar da manya, zan turo magabata. Ta amsa ladabce, insha Allah zan sanar. Kyauta ta girgiza zuciya da kwakwalwar sarki ya bawa Abida saboda ya tausaya musu irin halin da suke ciki ita da mahaifiyarta. Da haka waziri Zayyana ya taya ta godiya suka baro gidan sarautar inda Abida take ɗime da kyautar da sarki ya mata. Ta ta juya kuɗin da kwalba ta bata, ita kuma a zuciyarta tana ayyana yanzu me ya dace ta yi da su. Wata zuciyar ta sanar da ita ta ba Abdallah su ya gyara babur ɗin shi ya koma aikin shi ya huta da zaman banza. A yau tsayin satin shi 2 babu aiki, inda Allah ya rufa asiri shine ɗinkin da take yi. Ɗan abin da take samu suna tattalawa shine take maleji da shi cikin yarjewar Allah. Ta samu ɗinkin biki na anko sama da guda 30 wanda take ta tsumayen kuɗin gobe ko jibi. Sai gashi taimakon Allah ya ishe ta wanda bata yi zato ba. Lallai anti Kwalba mai ƙaunar ta ce. A take ta yanke shawarar abin yi da kuɗin. Ga dai haihuwa da za ta yi, ga bikin auren da ake so Abdallah ya dole ta yi gyara ko da labulaye ne da ledar ƙasa. Gashi tana so ta sauya wa Afra kayan makaranta. Na haka ta lissafe kuɗin tsaf, ta miƙe tsaye ta shiga ɗaki ta adana kuɗin, ta yi kekenta ta soma ɗinki. Tana tsaka da ɗinkin ya shigo a gajiye ta dube shi. Bakin shi a bushe, da sauri ta ɗebo ruwa ta kama shi, sai dai babu komai a cikin shi, matuƙar ya sha ruwa to tilas cikin shi ya kulle, dan ruwa ɗan sarki ne baya zama sai da shimfiɗa. Ya ce, bar ruwan nan Sadiya, babu komai a cikina. Ta ce, sai da na ce ka tsaya in sauke girki kaki. Yanzu inda ka faɗi a waje me za ka yi zato? Ta fita da sauri ta kawo mishi taliyar da ta dafa da safen. Ta ɗauko mishi cokali ta zauna kusa da shi tare da ƙaro gudun fanka. Ya soma cin abincin har ya ƙare ya kora da ruwan kafin ta jewo mishi tambayar. Idan ba zan yi karambani ba, ina ka je da uban safiyar nan haka? Ya dube ta. Na je wajen Akilu ne in je ko da aiki in bi shi waje saboda na gaji da zaman kawai ɗin da nake. Ba dai Akilu magini ba? Ya ce, to Sadiya, na fi ƙarfin yin gini ne. Ta ce, a'a baka fi ba, amma an lamarin bai yi girman da zaka koma wajen shi ba. Baka saba da shi ba, dole ce za ta sa ka yin shi. Ya ce, ai dole ta kori komai. A in ban da ke da Allah ya bani, wace mace ce za ta yi haƙuri da ni a haka? Ta ce, ni ɗan kuma ban gaza ba, ba kuma zan gaza ba, don haka kamar batun bin Aƙilu aikin gini. Akwai kuɗi a wajena, bari in baka ka gyara babur ɗin. Idan ya so sai in gyaran ɗaki. Dan ba dai ina so na yi gyaran ɗaki da kuma haihuwar da ke tunkara ta. Dana baka so ka koma sana'ar ka ta kwai ko hidimar bikin da ke gabanka. Nan ya ci gaban shi ya faɗi, har ga Allah baya son tuno da batun Talatu a rayuwar shi. Sai ya ji tausayin Sadiyar ya kama shi don ya san duk yadda take jin tsanar abin ita ta zarta shi, ba ta da matsalar da ta wuce a ce ya yi mata kishiya. To ya za su yi da inna? Ta kawo kuɗin har 20,000 ta bashi, ungo kai gyaran mashin ɗin, sauran kuma ko 'yan ɗinkuna ne na fitar biki sai ka yi.
Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku fi salam, mu kwana lafiya.